والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi na wato ainihin faɗin duniya gabaki ɗaya, muna maraba da ku a daidai wannan lokaci a babban birnin Makka a unguwar Share Mansur. To kamar yadda muka gani, yan uwa musulmi, a yau Africa TV 3 ta kawo ziyara ga wato ainihin masabkin wato ainihin mahajjatan wato jihar Zamfara. A daidai wannan lokaci akwai tare da ni wato ainihin komishina na mahajjatan jihar Zamfara gabaki ɗaya, Alhaji Nasir Muhammad Kaura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sannu da zuwa, honorable.
Yawwa, muna godiya.
To da farko muna so kaɗan yi ma wato ainihin masu kallo wato ainihin ɗan kaɗan daga cikin tarihin ku a wannan majali na hidiman mahajjata.
So kamar yadda kowa ya sani ne, tun lokacin da jihar Zamfara ta fara shigowa a zaman da muka yi a Madina, kuma dukkanin alhazanmu da ke garin Madina sun riga sun iso a nan Makka bisa ga shirye-shiryenmu na zuwa Mina a wannan dare. Kuma alhazanmu 1,800 da wani abu suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma kamar yadda kake gani kashe da nan kana cikin a masauki ɗaya na alhazai, ka fara ganin yadda aka fara sufurin mata zuwa Mina. Kuma kowane lokaci daga yanzu za a kwashe su sannan a fara da maza. Kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Duk buƙatar da ke gare mu, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya riga ya ba mu gudunmuwa da za mu gudanar da wannan aiki na hajji da alhazanmu da muka zo su a jihar Zamfara cikin ƙoshin lafiya da wadata.
To Malam Nasir Muhammad, wato wansu nasarori jihar Zamfara ta samu a wannan shekara ta hajji kafin zuwa Mina?
Alhamdulillah, mun samu nasarori gaba ɗaya, domin abin da za mu ce mun samu nasarori kashi 70 ko 80 bisa 100. A cikin iyawa Allah, alhazanmu dai gaba ɗaya, kamar da na gaya ma, 1,800 suna a birnin Makka yanzu. Kuma ba mu da wani matsala da muka samu ga kowane Alhaji. Kuma dukkanin dokoki da ake bi a ƙasar Saudiya ba mu samu matsala ba ga alhajin mu ɗaya. Kuma suna cikin ƙoshin lafiya in banda 'yan yanayi na zazzaɓi, kasancewa ana zafi, kuma in ka shigo ɗaki kana shiga cikin sanyi, wannan malaria ce. Kuma muna ƙoƙari tare da likitocinmu da haɗin gwiwa da hukumar aikin hajji ta ƙasa, muna da kyakkyawar hulɗa da su. To kusan in ba mu da wani matsala, domin ita hukumar ta yi kwamitota da za su kula da yanayin sufuri, yanayin lafiya, yanayin tsaro, yanayin komi da komi da ka sani. Don haka alhazanmu kuma suna samun kyakkyawar kulawa ta ciyar da su da muke yi. Da safe muna ba su abinci, haka da daddare muna ba su abinci. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kike gani gabanka, kuloli ne na abinci na wani wanda kamfani aka ba kwangila yana kawo abinci ingantacce mai kyau. Kuma alhazanmu na cikin ƙoshin lafiya, kana gane da suke kiza-kiza. Kuma yanzu muna bisa hanyar mu ta zuwa Mina wannan dare.
To in aka yi maganar nasarori, dole ne a samu bayan nasarori akwai wato ainihin ƙalubale. To wani ƙalubale wato ainihin mahajjatan wato jihar Zamfara suka samu a wannan haji na wannan shekara?
So ƙalubale, ai ka san shi mahajjaci duk ba za ka rasa shi da ƙalubale ba. A ƙalubale na farko da ake samu, sabbin mahajjata na yawan bacewa da sauransu. To amma kuma ita hukuma ta riga ta yi tanadi ga kowane irin maniyaci, yana da stika ga hannunsa wacce idan ya samu bacewa, duk wanda ya nuna ma ita za a kawo shi. A sannan ƙalubale na biyu bai fi irin wanda aka sa ran mahajjaci ya samu ba, irin na ya zai yi aikin hajjin. To mu jihar Zamfara, alhamdulillah, ba mu da wannan, domin ina mai tabbatar maka mun ɗauko mun taho da malamai fiye da 30 waɗanda gwamnati ta ɗauki nauyinsu, kuma suna bi gida-gida, suna bi kowane ɓangare na aikin hajji suna karantarwa. So don haka ba mu samu matsala ta rashin ilimi ba ko na abu tun daga gida Najeriya. Don haka mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya yanke hukuncin turo waɗannan malamai domin su ilmantar Da alhazai gaba bayan gaba, duk inda aka je mataki na aikin hajji za a gane mu tare da malamanmu muke. Kowace lokacin gama tana tare da malamanta. Idan ka je dawafi ne, ko ka je umara, ko ka je Mina, ko ka je Arafat, tare kake da malamai, ana gaya ma ga abin da ya kamata kai. So alhamdulillah, ba mu da wata doguwar matsala in ba wannan ta bacewa ba da alhazai ke yi, kuma ana gane su saboda sabbin alhazai ne. Sai kuma 'yan matsalar rashin lafiya ne gaya ma ta yanayi, wanda wannan kowa ya je wata ƙasa ba ƙasar su ba zai iya samun wannan yanayi na rashin lafiya. Wannan shine.
To kamar a case na cewa ga alhajin Zamfara yau ya ɓata, wani mataki kuke ɗauka na ganin cewa an mayar da wannan alhajin wato ainihin masaukinsa?
Eh, kamar yadda na gaya ma, muna da nan kana cikin ofis ne na jihar Zamfara, wanda shine ake ba da adres a kai ne. Duk inda mahajjacinmu ya ɓata, wannan sticker idan aka diba za a kawo mana shi na wurin. Mu kuma da nan mun san gidan da yake, don haka za mu yi ƙoƙarin kai shi, mu sa mota ta ofis ta kai shi har gida ne. Wannan shi yasa mahajjatanmu muka ba su shawarar duk inda za ka ga mahajjatan jihar Zamfara, za ka gane su cikin taro suna tafiya a dunkule, ko su 10 ko su 20. Kuma idan sun ma ɓata, mun ba su lambobin waya da za su iya kira mu nan ofis, mu tada mota tare da wanda ya san garin Makka da Madina, ya kware da sanin garin, ya san hanyoyin garin, ya je ya ɗauko mana alhazanmu ya kawo mana. Wannan shine matakin da muka ɗauka.
To kuma a ɓangaren rashin lafiya, shin jihar Zamfara ta samu ƙalubale na cewa wani mahajjaci nata ya samu rashin lafiya har an kai ga kai shi a wato ainihin asibiti koko?
Eh, kamar yadda na ma bayani, ita rashin lafiya abu ne wanda ke zuwa. So duk kuma wanda rashin lafiya ta zo ma, zazzaɓi ko wani abu makancin wannan, a hukumar aikin hajji da kuma mu jihar Zamfara muna da ambulance da muke ɗauka mu kai mahajjaci asibiti. Illa ƙalubalen da muke samu, muna da likitoci, amma da yake NAHCON ta riga ta haɗa likitocin gaba ɗaya na Najeriya, ta assembling in su wuri guda. Amma dai alhamdulillahi, duk lokacin da muka ɗauki mahajjacinmu muka kai, in ta kama a kwantar da shi ya ɗan samu hutawa kanin maraice, kuma a ɗauko shi a dawo da shi gida. Kuma in ta kama ma za a yi treatment nashi na wurin ne a dawo mana da shi, duk muna samu. A taƙaice dai ba mu da wata doguwar matsala ta rashin lafiya in banda zazzaɓi. Wannan shine kawai, kuma wannan is normal ga yanayin canjin yanayi ne wanda yake kawo na abu.
To su wayannan mahajjata, cin ko akwai magungunan da ake ba su na wato ainihin rigakafi ga ciwon zazzaɓi koko?
E, tun shigowar mu ƙasar Saudiya a birnin Madina da muka sauka, ita hukumar Saudiya ta yi tanadi na maganin rigakafi, kuma mahajjaci ba zai iya shigowa ba sai ya sha shi. So kuma duk ayan rigakafin, illa dai kamar yadda na gaya ma, shi aikin hajji ka san yadda yake, wani gajiya da kuma bai saba irin wannan zarga-zarga ba, to yakan samu rashin ƙarfin jiki da kuma malaria da ya zo da ita ta zazzaɓi. So amma dai alhamdulillah, kamar yadda nake gaya ma, babu wani mahajjacinmu da akwance yanzu wanda ba zai iya zuwa Mina ba ya aikin hajji, bi babu shi.
To kuma wato ainihin ɓangaren masabki, shin kun samu wani ƙalubale na cewa waɗansu daga cikin mahajjatanku sun ce wato ainihin masabkin kamar ya musu nesa da harami koko?
Eh, to alhamdulillah, kamar yadda ka sani ne, a masaukin da ake kamawa a birnin Makka, gwamnatin jiha ke kama shi. Kuma masaukayen mu alhamdulillah, yadda ka gani ka shigo, masu kyau ne, suna da inganci, kuma mahajjatanmu sun da already sun shirya ma duk inda masauki yake a jihar Zamfara, dunkule muke tafiya. Dan korafin da ke da mutane na nisa, amma da yake da an fara, idan kana farko ne kake gana haka nan, amma da an fara, so alhamdulillahi za ka ga mutane ba za su ga wani dogon nisa gare shi ba, ka gane? So muna ƙoƙarin cewa mahajjatanmu suna cikin kyakkyawar kulawa, kuma sun gamsu da abin da muke masu, kuma sun gamsu da irin tallafin da ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta baya ga mahajjata, kulawarsu, jin daɗinsu, abincinsu da kula da lafiyarsu. So wannan ba mu da wani dogon matsala bi izinin.
To ya ga maganar wayarwar kan mahajjata ga ayyukan haji? Shin akwai kamar kan na ji ɗazu wato ainihin ka yi bayani akan cewa akwai maluman da suke Suna nan wanda aikinsu kaɗai wayar da kan wato ainihin mahajjata ga ayyukan haji. Shin wa'innan wato ainihin malaman, hukumar ƙasa, hukumar mahajjata wato ainihin ta ɗauko wa'innan malaman, koko gwamnatin jiha ce ta ɗauko su?
A kamar yadda ka sani, a ita jihar Zamfara shari'a ce mai gudanar da addinin Musulunci, kuma mu da aka ɗauko daga ƙasar Najeriya ko Zamfara aka kawo nan, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Muhammad Matawallen Maradun ita ta ɗauko su, ta biya musu kujeri, kuma ta zo ta turo su domin su yi wannan ayyuka. Kuma alhamdulillahi, ina mai gaya ma cewa mahajjacin jihar Zamfara duk gabar da aka kai yana da malami, kuma yana da an bashi ilimin da zai gudanar da aikin haji domin ya samu aiki karɓaɓɓe. A cikin mata kuma akwai mahajjatan da aka ɗauko kuma suna kulawa. Akwai sashen mata da za su ma bayani na wannan. Sannan kuma da kamar yadda na ma bayani, mu a ko da yaushe ba su da wani aiki da ya wuce karantarwa da wa'azantarwa. Suna biye da alhazanmu da inda suka je. So alhamdulillah, ba mu da matsala ga wannan. Kamar yadda na gaya ma, an taho da malami akalla guda 30 wanda gwamnatin jiha ta ɗauki nauyin su zo domin su gudanar da a karantarwa ga alhazanmu. Ba mu da matsala ga wannan, bi iznillah.
To ya maganar wato ainihin iya adadin kilo da aka baiwa, iya adadin sikelin da aka bai mahajjata, yana kamar kilo 40 ne ko 30 na ƙaramar jika? Kuma shin ana samun ƙalubale a wannan ɓangaren, ko kuma mahajjata an riga an ba su wato ainihin labari cewa ga sikelin da ya kamata ɗauka, kada wani ya ƙetare ko kada wani shin?
Wannan tun gida Najeriya mun riga mun gaya mahajjata wannan babu compromise ko kuma daidaitawa na wannan abu. Akwai kilon da aka bayar na karamar jika, akwai wanda aka bayar na babbar jika, kuma mahajjata sun sani, kuma mun guje mun tunatar da su game da yawan kwasa kaya, domin ko ka sayi kayan da na wuce over, to zubar da su za yi. So don haka mahajjatanmu na jihar Zamfara masu biyayya ne, kuma sun tsaya ga inda muka tsaye da su, ba za su kauce ba. Wannan kilo da aka bayar shine za su tsaya a kai ne, ba za su jaye ba.
To kamar kilo nawa ne aka ba da?
A kamar karamar jika ina jin kilo 25 ne zuwa 30, ita kuma babba ta kai kilo 65. So wanda kuma a kai ne aka tsaya, kuma ba za a canza ba, kuma mahajjatanmu a shirye suke su yi wannan biyayya. Don haka ba mu da matsala ga wannan. Tun gida Najeriya muna iya kai mu wurin faɗakar da su, ba mu da wata matsala ga wannan.
Ya maganar Zamzam kuma? Zamzam sun kowane mahajjaci na jihar Zamfara yana da Zamzam inda aka bashi, koko sai ya ɗauki sai ya je ya siyo daga nan ne zai tafi da shi gida, koko ya ne?
A'a, mahajjatan jihar Zamfara wasu Zamzam ɗinsu ma na Najeriya. Domin an yi shiri mai kyawu. A idan jirgi ya kawo mahajjata, ya kawo 250 misali, zai ɗauki Zamzam 250 ya koma da shi. So don haka duk mu da annan Zamzam ɗinmu na Najeriya, kuma ba Najeriya ba, Zamzam ɗinmu ya isa Zamfara. Don haka da mun je za mu ɗauki Zamzam ɗinmu nan, ba wani mahajjaci zai kwasa Zamzam ya da shi. Zamzam ɗinmu ya riga ya shiga Najeriya, ya shiga jihar Zamfara, ya shiga sto na hukumar alhazai. Ba mu da matsala ga wannan, alhamdulillah.
To yau kamar ina ganin mahajjata sun fara shirye-shirye na tunkaran dutsen Mina. So wata hudda ce wadda hukumar wato ainihin kula da mahajjata ta ɗauki mataki akan abu wannan hudda, wacce wata hudda ce kuke bi a kai mahajjatanku wato ainihin a dutsen Mina?
Kamar yadda ka sani, ita aikin hajji tsari ne. Mu'assasa gare mu wacce ke kula da alhazan jihar Zamfara, kuma mu'assasar nan ita adda haƙƙin ta kawo motoci mu ba ta mata ta je ta kai su. A kuma kamar yadda ka sani, tun jiya an shirya hemomi inda mata da maza za su zauna. A wannan ma'asasa ita adda haƙƙin ta passport ɗin duk wani Alhaji da jihar Zamfara yana hannunta. Za ta kawo motoci kamar yadda kake gani yanzu ga mata suna fita, su za a fara kaiwa. Idan an kai su, za a dawo zuwa safe a ɗauki maza a kai su, kuma kowane mace da namiji suna tsarin inda aka sa su domin su zauna su ci gaba da ibadun da aka gaban su. So ba mu da wata matsala game da wannan. Mun riga mun yi tsari mai kyawu, ba za mu yadda alhazanmu su wace ba. Mu a ɗauke nauyin alhazanmu har yanzu, mu za mu ɗauke su mu kai su ma'asasa da ko ina, mu dawo da su kuma a birnin Makka, ba su da wannan matsala. Mun riga mun yi tsarin komai, mun shirya bi iznillahi.
To game da masaukin mahajjatan na can Mina, shin an riga an tsara musu, an riga an sa wato ainihin alamomin cewa Wannan iya nan ne wajen wato ainihin masabkin mahajjatan Zamfara koko?
Jihar Zamfara tana da nata sashi, sannan tana da ƙananan hukumomi guda 14. Kowace ƙaramar hukuma tana da hemata maza, tana da hemanta na mata. So wannan tsari lafiya lau yake, kuma idan an ɗauke su za a kai su har bakin hemarsu, kuma za su isko malamai a wannan wuri, za su isko jami'an hukuma a wannan wuri, kuma za a ci gaba da gabatar da wa'azoza har lokacin da muka ba wannan wuri. Don haka a ita hemar jihar Zamfara keɓe take, tana da alamomi, kuma dukkanin alhazanmu sun san da wannan, ba za mu samu matsala ba in Allah ya yarda.
To ya gam wato ainihin kamar tsofi da wato ainihin makamancin haka, shin akwai ƙalubalen da ku samu na ainihin ɓangaren tsofi haka ko marasa ƙarfi haka wanda za a gani sun zo babu mai tare da ba tare da mai taimaka musu ba? Shin jihar Zamfara akwai ƙalubalen ta samu a wannan ɓangaren?
Wannan tanadi kuma alhamdulillahi, da wuya ka ga wani ya je ya biya ma dan uwansa Saudiya wanda a tsoho bai iya aikin komi ya bashi shi ɗaya, yana zuwa da shi ne. So kuma in mata kama haka, so muna da jami'ai ga hukuma waɗanda muke iya attaching mu haɗa su a je duk abin da ya kamata a ga an yi mai domin ya samu hajji karɓaɓɓa. Don haka mu a jihar Zamfara, hukumar aikin hajji ƙarƙashin jagoranci Abubakar Esfa Dambu ta riga ta tsara duk wasu abubuwa da ka sani. So kuma ba za mu samu matsala ba bi iznillahi, bisa ga matakan da muka ɗauka ba mu da matsala in Allah ya.
To wani saƙo za ka kai wa wato ainihin mutanen Zamfara wanda suke shirin in Allah ya yarda shekara mai zuwa su ma su zo a yi haji da su, wani wato ainihin saƙo za ka kai?
Muna roƙon Allah ya ba kowa dama ya zo aikin hajji, kuma muna godiya da ku Africa TV da kuka zo kuka gabatar da wannan shiri na musamman. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma al'ummar jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara suna godiya a gare ku ga wannan karamci da kuka nuna mana. Assalamu alaikum.
To Malam Nasir Muhammad, mu ma mun gode sosai da sosai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kawo ku ku da mahajjatan Zamfara wannan ƙasa mai tsarki lafiya, ya mayar da ku gida lami lafiya.
Amin amin, muna godiya ƙwarai.
Mun gode sosai da sosai. To yan uwa musulmi, a daidai nan ne muka kawo wato ainihin ƙarshen tattaunawar mu tare da wato ainihin kwamishina na wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara, Malam Nasir Muhammad. To nan ma za mu ɗan kamar yadda muka gani dai har yanzu dai har ila yau muna wato ainihin jihar Zamfara. Assalamu alaikum, ga wata babar mu za mu ɗan tattauna da ita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Sunana Hajiya A'i Maradun, memba a kwamitin alhazai na jihar Zamfara.
Da fatan mun zo lafiya.
Lafiya lau.
To wato ainihin jihar Zamfara wani tsari ne take ɗauka na ganin cewa an baiwa matan Zamfara wato ainihin masauki mai kyau da kulawa da ci da sha da komai da duk abin da ya kamanci haka?
To alhamdulillahi, gaskiya ina cikin farin ciki don wannan Makka ta aikin haji na washi an na shekara 21. Amma tun da nake aikin haji ban taɓa ganin aikin haji wanda mun kai mai daɗi cikin nasara yadda aka kulawa da mata, don abun ya burge ni. Matan jihar Zamfara tun da mun ka shigo garin Madina, tun daga Zamfara ake kulawa da mu, mun ka zo Madina ana kulawa da mu, abinci duk Alhaji, duk hajiyar da a jihar Zamfara tun da mun ka shigo garin Madina bata taɓa sayan abinci da kuɗinta ba. Kuɗin gwamnati ne, abincin gwamnati ne, a ba su da safe, a ba su da rana, mu ba su da yamma. Abincin da mutum ma bai iya ci a gida na shi muke ba alhazan jihar Zamfara. Mun ka shigo garin Madina, Makka, ina tabbatar maka turar da mun ka shigo babu wata hajiya wadda ta sai abinci da kuɗinta. In lalura ya kama ta, akwai motoci gwamnatin jihar Zamfara ta aje, za mu ɗauki mata a kai su asibiti a ba su magani. Duk wani in ma ɓata an kai, muna da motoci da ma'aikata masu bi suna gano mata. Gaskiya muna girmama mai girma gwamnan jihar Zamfara da shugaban alhazai na jihar Zamfara da abokan aiki mu irin mu wadda an ka yi shiri kamar lokacin da mun ka yi a jihar Zamfara da an ka ɗauke mu aka ba mu takardu, na ce to an zaɓi gwani, gwani kuma ya sa gwanaye wurin aiki, ga kuma aiki. In Allah ya da jihar Zamfara dama ta yi suna ga addini. In sha Allahu ina tabbatar ma mutanen jihar Zamfara cewa wagga aikin hajjin Zamfara za ta ɗauki kofi insha Allah.
To ya ga maganar nisan masabki, shin matan jihar Zamfara ko suna samun ƙalubale a wato ainihin ganin cewa waɗansu masabken suna nesa ga harami ko komai normal yake tafiya?
Babu, babu. Nan inda muke nan ne masaukin alhazai jirgi uku, jirgi biyu kuma suna nan baya gaba ɗaya ma ka nan suke da sun tashi ko da ƙafa nan sai a ruga a je harami. Amma a Madina muna zaune ma kana cikin ɗakin ka an kiran sallah sai ka ruga ka shiga masallaci. Yanzu kuma nan ka ga ko da ba ka son tafiya a ƙafa, da ka shiga mota sai harami, daga harami ka hito sai ƙofa gidan jihar Zamfara. Babu matsala, mata ba wani wahalar da sun ka samu banda jin daɗi ba abun da matan jihar Zamfara suke yi. Muna godiya, suna nan sun dage suna yi jihar Zamfara addu'a na ci gaban da muka samu da tsaron da ake muke addu'a Allah ya kawo da tsaro da nasarorin da muka samu. Muna nan mun ci gaba muna yi. Yanzu gashi za mu shiga mota mu tafi Mina mu yi Arfa, mu ci gaba da yi ma jihar Zamfara addu'o'in da muke buƙata. Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya a jihar Zamfara, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka gwamnatin mu na jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
To ya maganar wayewar kan al'umma da wato ainihin wa'azantarwa da ilmantarwa game da aikin haji, shin matan jihar Zamfara suna samun wato ainihin kula ta musamman ɓangaren addini da wayewan kan wato ainihin wayewar kansu game da aikin haji da duk abin da ya shafi wato ainihin ibadar aikin haji?
Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki mata ma'aikata kusan mu 30 an ka ɗauka, malamai an ɗauki guda 20 waɗanda suna yawo gida-gida. Kullum sai ai muna wa'azi, sai an tara mata ai muna wa'azi, sannan mu kuma muna yawo muna faɗakar da su duk abin da ake, muna gaya masu. Sannan ina tabbatar maka cewa matan jihar Zamfara dama mata ne masu ilimi, wayayi, waɗanda san kansu, waɗanda suka san haƙƙinsu. Don haka muna nan ana ci gaba, insha Allahu babu matsala. Kuma kowa ya gani matan jihar Zamfara gaba ɗaya daban suke a cikin birnin Makka. Don haka in Allah da duk sun ɗauki wa'azin da muke masu, kuma abubuwan da suke lahiya lau, ba wani matsala, sai addu'o'in da muke ci gaba da yi.
To ya wato ainihin wata hudda ce wato ainihin mahajjatan Zamfara suka bi game da wato ainihin zuwa? Na ga an ɗan fara ɗaukan mahajjata, an ɗan fara ɗora su, a sa su a mota ana kai su Mina. Wata hanya ce suke bi game da cewa wannan abu an same shi cikin kwanciyar lafiya?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, matan jihar Zamfara mata ne wayayi waɗanda na san su masu addini. Suna nan suna muna ɗaukar su suna shiga mota muna kai su Mina, za su zo suna kuma mu zo mu ɗauki wasu. Ana nan ana faɗakarwa, ana wayar da kai kamar yadda na gaya maka, in Allah da ba wani matsala.
To wasu ƙalubale ne matan jihar Zamfara suke samu?
A nan Makka babu ƙalubale. Ina gaya maka shekara ta 21 ina aikin hajji ban taɓa ganin irin wannan ba. Don haka babu ƙalubale sai ci gaba. Gwamnatin jihar Zamfara sun gwanaye ne, ma'aikatan da suke aikin jihar Zamfara gwanaye ne. Ina tabbatar maka bana mu za mu ɗauki kofi a jihar Zamfara. Zamfara za ta yi na ɗaya a aikin hajji na bana, saboda ma'aikatan wurin gwanaye ne, gwamnan gwani ne, waɗanda an ka ɗauka gwanaye ne. Insha Allah.
To tunda mamar mu kin ce babu maganar ƙalubale, ya kuma maganar nasarori?
Nasarori alhamdulillah, na gaya maka tun da muka shigo, ina gaya maka mace jihar Zamfara yanzu in ta koma gida da kyan mijinta zai gane ta, saboda irin jin daɗin da take ciki da abubuwan da suke ji, kamar mu yi zaman mu ma ka ta ibada kan mu koma don jin daɗin da muke ciki a jihar Zamfara, insha Allah.
To mun gode sosai da sosai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kawo ku wannan ƙasa mai tsarki lafiya, ya mayar da ku gida lami lafiya. Mun gode sosai da sosai.
To alhamdulillah, mu ma mun gode da kula. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu yi aikin hajji lahiya, mu gama lahiya, mu dawo lahiya. Mun gode.
Mun gode sosai. To nan ma akwai wani ɗan uwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam da aikin da yake yi game da wato ainihin mahajjatan Makka?
Sunana Suraja Habibu Abdullahi Tsafe, ɗaya daga cikin officials masu yi ma alhazan jihar Zamfara hidima tun daga birnin Makka har zuwa wannan birni na tun daga birnin Madina har zuwa wannan birni na Makka.
To malam, wasu irin hidimomi ne kuke yi wa wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara game da ganin cewa sun samu haji cikin kwanciyar hankali da lumana, sun samu haji tsarkakakka wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna? Wasu matakai ne kuke bi game da ganin cewa mahajjatan ku sun samu haji cikin kwanciyar hankali da lumana?
Alhamdulillahi, dukkan matakan da ya kamata a ɗauka An ɗauka tun daga gida Najeriya har zuwan alhazanmu Madina har kawowa zuwan sunan Makka. A tun da nake zuwa wannan ƙasa mai tsarki aikin haji da aikin umara, a gaskiyar magana ban taɓa ganin tsari irin na bana ba. Kuma wannan nasara an same ta ne sakamakon cikakken goyon bayan da aka samu daga shi mai daraja gwamnan jiha Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun. Ya ba wannan hukuma duk goyon bayan da ake badawa ya ba da don jin daɗin alhazanmu da samun nasarar wannan aiki. Sannan kuma aka samu su ma'aikatan da mataimakan su duka jajirtattu. Wannan nasarar da aka samu tana da nasama da waɗannan mutanen da na lissafa maka. Sun jajirce wallahi tun daga birnin Madina, yadda nake ganin ana ɗawainiya tun daga airport har zuwa Makka, wallahi ba abin da za mu ci sai godiya ga Allah. Wanda ina tunanin a duk Najeriya babu da jihar da take da tsari irin wannan na jihar Zamfara. Na dubi irin ciyarwar da ake yi. Ban taɓa ganin ko gidana ba irin abincin da na ga alhazai yanzu suna ci. Ko a gidana yadda ake taririya alhazai, kusan zan iya cewa wannan ba zan ce 100% ba, amma zan ce kashi 99 a cikin 100 mun samu nasara. Kuma wannan nasara ta gwamnati ce, wannan nasara ta ma'aikata ce su na pilgrims, wannan nasara ta mataimaka ce na wannan hukuma. Babu abin da za mu ce ma gwamna da su shugabannin wannan hukuma da mataimaka sai dai Ubangiji Allah ya masu sakayya da gidan aljanna. Kuma kamar yadda ka ga yanzu shiri ya yi nisa, ana shirye-shirye, ana fita na tafiya zuwa Mina, har an fara ɗaukar alhazanmu. To wallahi shiri ne, ba abin da za mu ce kai a dai ta zama ma, dan dai ba a iya ta zama nan wurin saboda 'yan uwa da ke Najeriya. Saura da mi addu'anmu, Ubangiji Allah muna tawassali da sunayenka tsarkaka, Allah sa wannan aikin hajjin da za mu yi ya zama karɓaɓɓe kuma ya zama sanadiyar samun nasara ta wannan gwamnati ta mu sabuwa ta jihar Zamfara. Allah ya sa kuma ya zama sanadiyar samun zaman lahiya mai ɗorewa da arziki da yalwa a jihar mu ta Zamfara da arewacin ƙasarmu Najeriya da na ƙasarmu gabaki ɗaya.
To wani saƙo za ka yi wa wato ainihin masu kula da harkar mahajjata a wannan gari na Makka?
Saƙon da zan ba su shine mu ƙara haƙuri. Aiki ne na haƙuri. Waɗannan ranaku da za a shiga su ne ke da ɗimbin falalar da ladai, wanda kawai kamar da ka ce duk aikin hajjin da ya zama karɓaɓɓe ladai shi kawai aljanna, sakamakon shi kawai aljanna. A ƙara haƙuri, kama daga shi gwamna da za a riƙa bugawa ana haɗa mashi ga lalura nan can can, da su shugabannin hukuma alhazai nan ta jihar Zamfara da mataimakansu, a yi haƙuri da waɗannan kwanakin da za mu shiga don mu ida gangarawa mu shige aljanna. Wanda ina da yaƙini, ina da tabbacin in Allah ya yarda wannan sakamakonmu aljanna ce insha Allah.
Ya kuma ga ya magana wanda yake tsaye da kai, shi kuma mene sakamakon shi?
Ai insha Allah ma yana aljanna. Muna maka addu'a da kai da zuriyarka da ahalinka gabaki ɗaya. Allah ya sa ƙarshen ya zamo mai kyau, ƙarshen ya zamanto aljanna ne.
To
aikin da kuke yi na da'awa ne, kuma da'awa tana zuwa ko'ina. Na tabbatar da 'yan uwanmu da ke gida Najeriya da ƙasashen duniya gabaki ɗaya suna jin mu, suna ganin mu, suna ganin abubuwan da ake yi. Wannan ba ƙaramin alfanu ba ne kuma ba ƙaramin gudunmuwa ba ce kuke ba da'awa ta sunna, da'awa ta ahal sunna wal jama'a a duk duniya, a ga abin da wannan ƙasa take yi na ƙoƙarin ɗabbaka wannan aiki. Don wannan hukuma ta Saudiya ba abin da za a ce sai dai Allah san barka, inda za ka tara miliyoyin mutane irin wannan kuma a yi a gama lafiya cikin aminci, shekara kusan 70 da wani abu suna ɗauka wannan ɗawaina. To akwai jinjina da godiya ga mahukuntan wannan ƙasa da ku ire-iren ku da kuke ayyuka tare da su da kuma harkar yada labaru. Sannan muna ƙara addu'a ga kafafen yada labarunmu na addinin musulunci na sunna. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah Ubangiji ya ƙara yi musu gudunmuwa, Allah ya ƙara musu fikira da basira ta yada wannan da'awa.
To wani saƙo za ka kai ga mahajjata na jihar Zamfara?
A saƙona ga mahajjatan jihar Zamfara, sun deji sun gani waɗannan watannin biyu ƙasa da wata uku da mai girma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Matawalle sun ga irin alhairan da suka zo. Wannan sakamakon addu'a ne da muka yi ta dogewa da yi Cewa Allah ka zaɓin mu jihar Zamfara shugabanni. To kuma Allah ya zaɓo shugabannin don ya ba mu shugaba. Fata na ga 'yan uwana alhazai da ke nan Makka da waɗanda ke gida Najeriya, mu ci gaba da yi ma wannan gwamna addu'a. Ubangiji Allah ka yi riko da hannun shi. Ubangiji Allah ka datar da shi da wazirai na ƙwarai. Allah ka ba shi ikon sauke nauyin al'umma da ke kansa. Kowane irin baya za mu ba wannan gwamna don mu samu zaman lafiya. Kowane irin baya za mu ba wannan gwamna domin a samu ingantaccen ilimi da yalwa arziki. Shekarun da aka baro baya na kunci da musiba da bala'i da fatara da rashi da kwanciyar hankali, muna roƙon Allah sanadiyar wannan gwamnati ta zo mai albarka, in Allah ya yarda waɗannan abubuwa sun tafi abadan, ba za mu ƙara fuskanta wannan ba. Shi kuma gwamna ya ƙara haƙuri, akwai nauye-nauye a kansa. Addu'an nan da mu muke masa ita ce za ta bi shi, kuma in Allah ya yarda karɓaɓɓiya ce, Allah zai karɓa, kuma Allah zai mana gudunmuwa da alheri akan wannan al'amari da muke akai.
To mun gode sosai da ɗan mintukan da ka bamu daga cikin lokacinka, wato ainihin mai kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ka ku wannan gari lafiya ya mayar da ku gida lami lafiya. Mun gode sosai da sosai.
Na gode ni ma, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara arziki.
Tayyib, to 'yan uwa musulmi, yanzu za mu shiga tattaunawa da ciyamar na shugaban Permanent Commissioner na jihar Zamfara gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah rabbil alamin. Sunana Muhammad Awal Khamis Gusau, kwamishina mai kula da harkar tsare-tsaren aikin hajji na ita wannan hukuma mai albarka, hukumar gudanar da aikin hajji ta jihar Zamfara. Na'am.
To yaya wato ainihin wani mataki ne jihar Zamfara take ɗauka game da ganin cewa mahajjatansu sun shigo garin Madina, sun shigo garin Makka lami lafiya, sun samu masauki mai kyau?
To kamar yadda ka riga ka sani, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan yadda aikin hajji ke gudana a jihar mu ta Zamfara. Domin shi kowane irin aiki yana buƙatar ƙwarewa, yana buƙatar sanin yadda ake yin aiki din. A mu hukumar jihar Zamfara ta gudanar da aikin hajji, shugaban ita wannan hukuma ya yi jagoranci wannan hukuma shekaru da dama, ya riƙe ta wajen shekara 6 tun 2001 ina jin har 2008 shi a riƙe da ita wannan hukuma. Sannan kuma daga baya sake ya dawo, kaga duk wani ƙabli da ba a daina wannan hukuma ya sani. Sannan mu kuma da ke mara masa baya, kamar ni da ke magana, tun 2001 har zuwa yau, duk shekarar da aka aikin hajji ina cikin wannan hukuma, ina ba da irin tawa gudunmuwa. Ƙari da ƙarau, a Saudiya na yi karatu, jami'a Musulunci Madina. Na fara jami'a a shekarar 1997, na ƙara 2001. Tun kuma 2001 na har yau ba shekarar da ba mu zo ba wajen gabatar da hidima ga baƙin Allah wanda suke zuwa wannan ƙasa mai tsarki. Saboda haka kaga ba wani abu wanda yake bako ko sabo a gare mu. Saboda haka za ka ga alhazan jihar Zamfara, tsarin su da yadda suke gudanar da wato ibadodi da ma gudanar da ita ibada ta aikin hajji, za ga abun ya sha bamban. Don me? Saboda suna da ƙwararru. Akwai Sirajin Musa Mafara, wani shi ma tsohon ɗalibin jami'a Musulunci ta Madina, yana ma gabana, shi ma tun san da gama jami'a har yau duk tare ake gabatar da wannan aiki. Shi yasa za ga alhazanmu tun kafin a ce lokaci yayi mun riga mun shirya tsab na ganin cewa an a wannan. Shi yasa ga shekaru ma jihar Zamfara za a nemi jihohi, shin kun shirya game da ɗaukar alhazai, ce ba su shirya ba, amma a dawo ga Zamfara, ita za ta ɗauki wannan nauyi, ta zama ita ce ta farko za ta kwashi alhazai zuwa ainihin ƙasa mai tsarki. Kamar bana kaga ai ba mu ya kamata a ce mun fara jigilar alhazai ba, jihar Sokoto ce. Amma da aka zo aka musu magana suka ce gaskiya ba su iya shirya ba. Mu ana dawowa gari muka ce mun shirya, domin mun riga mun tun kafin lokaci yayi da wata ɗaya mun riga mun gama tsarin komai cikin ikon Allah subhanahu wataala.
To a shekarun da suka gabata da wannan shekarar, wani canji kaga an kuka gani wato jihar Zamfara ta samu tsakanin shekarun da suka gabata da wannan shekarar?
To gaskiya alhamdulillah rabbil alamin, wannan shekara tana da bambanci sauran shekaru, musamman jagoranci da aka samu. Kasan ko da yaushe aka samu bambanci ko canji na jagoranci, to za ka ga canjin al'amura. Wannan shugaba, wannan gwamna mai girma Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, gaskiya tsakanin da Allah ya taka rawar gani ƙwarai wajen ganin cewa aikin hajjin bana ya ci nasara. Domin me yasa na ce haka? Yana zama gwamna Ya shirya umra ta godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan matsayi da ya bashi. Daga cikin ayyukan da suka kawo shi a ƙasar Saudiya, ya zo ya ga waɗanne masaukai ne aka su kama ma alhazan jihar Zamfara, ya ga sun inganta, ya gamsu da su. Sannan aka zo batun an yi wannan an karasa, ya ga gidajen nan, ya tabbatar da ya natsu, ba wai a bashi labari ba, shi ya zo da idonsa ya gani, ya ga mai wanda yake mai kula da masaukayan nan, shin ina adda gyara a gyara, ina ya kamata ai kaza ai kaza, ya tabbatar da babu matsala. Sannan ya koma gida Najeriya. Bacin ya koma gida Najeriya, ka ya koma jihar Zamfara kai tsaye kuma ya garzaya a hukumar alhazai ta ƙasa, ya gana da ainihin shi shugaban hukumar alhazai ta ƙasa akan matsalolin jihar Zamfara, wanda ina iya tunawa cewa har an ruhe yi ma alhazai biza na Najeriya baki ɗaya, amma mai girma gwamna da kansa ɗauki waya ya kira shugaban hukumar alhazai ta ƙasa cewa yana neman alfarmar lalle a tabbatar da an buɗe domin alhazan jihar Zamfara su samu biza baki ɗaya. Kuma wannan alfarmar da ya nema ita jawo ma Najeriya baki ɗaya aka sake buɗewa na 'yan kwanaki, aka shigar da sauran wanda ba a shigar ba. Kuma cikin taimakon Allah subhanahu wataala yanzu haka magana gada nake da kai duka suna na ƙasar Saudiya suna gudanar da ibadodi kamar yadda aka saba.
To wata hudda ce jihar Zamfara take bi game da wato ainihin ɗaukar mahajjata da zuwa wato ainihin dutsen Mina? Akwai hudar da wato ainihin gwamnatin jihar Zamfara ta mahajjata take bi?
Eh, kamar yadda abu ne wanda yake sananne, kuma abu ne wanda ke ga kana gani karara. Yanzu magana gama da muke yi yau muna Alhamis ƙarfe 12 da kaza, gobe ne za a fita Mina, amma saboda tattali da shiri irin namun jihar Zamfara tun 12 kaga motoci, yanzu haka an ɗauki mota ta kai 10 ta mata domin a kai su Mina, domin su isa wannan wuri cikin tsari cikin lokaci, kada wuri ya ƙure ya zan an bar su. Wannan in ya nuna wani abu, ya nuna kulawa da himmantuwa da sanin yadda aikin yake na jagororin ita wannan hukuma. Tun da wuri, tun jiya aka tsara wannan. Jami'ai masu kula da tansi, wato mutan hemomi na alhazai, sun je sun tabbatar da komi an tsara ba wata matsala. Arafat an je an tabbatar da alhazai za zauna babu matsala. To duk inda ya kamata dai a ga cewa ba a samu matsala ba, an riga an karasa wannan. Yanzu abin da kawai ake kira alhazai ake jira a ga an zuba wannan wuri. Kuma yanzu haka magana gada na kai da kai, cikin saboda tsari mai kyau da aka yi, alhazan mutune suna can sun baje, mata ake fara kaiwa suna can, kuma yanzu an fara ɗauka har da maza domin zuwa a ƙara tabbatar da security a wani waje ɗin. An riga an ƙarasa da wani matsala insha Allah ta'ala.
To wasu ƙalubalai ne jihar Zamfara ta samu a wannan shekara ta haji?
To shi kowane irin aiki bai rasa nasarori, kuma ba za a rasa samun wato ƙalubale ba. Ƙalubale wanda aka samu a wannan shekara na su alhazai, wanda ina iya cewa ƙalubale ne kuma ba ƙalubale ba ne, don mahi yawa gaskiya bana alhazan na jihar Zamfara kashi 90 cikin 100, 90 ma da biyar sababbi ne. To ka da ke sabo ga abu sai an dan sha wahala, amma mu ma'aikata masu kula da alhazan nan gaskiya ta ɓangaren mu ban zance ƙalubale ba ne, saboda su ne masu biyayya. Duk kaga an kace mutum ya tsaya nan zai tsaya, saboda sabo da bai san da abun yake ba. Mun ga ƙalubale ne ga su alhazan saboda sababbi ne, za a samu yan matsaloli kila kamar misali irin Madina, ina ganin saboda bakunci da ƙarancin sani ga su alhazai din baki ne, akwai alhazai guda uku da nake ji wanda aka yi musu dubara aka ƙwace musu kuɗi aka canza musu a garin Madina. Kaga wannan inda ƙwararre ne, tsohon Alhaji ne, ba za a yi wannan da shi ba. Kaga wannan ƙalubale ne. Amma mu ta ɓangaren wajen aiki, ta wajen biyayya da da'a da tsare doka, to gaskiya mu nasara ma ce za mu ce saboda ganin sababbi insha Allah.
To ga ya batun nasarori, ka san aka ce akwai ƙalubale, ana samun nasarori. Wansu nasarori ne jihar Zamfara ta samu kai tsaye a wannan shekara?
To gaskiya ga wannan shekara babban nasara wadda nake gani alhazanmu na jihar Zamfara ko hukumar mu ta jihar Zamfara ko in ce gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta samu ganin alhazanmu na jihar Zamfara baki ɗayansu kakaf an kwasa ke su daga filin saukar jirage na Sarkin Musulmi Abubakar na uku na Sokoto zuwa birnin Madina kai tsaye. Babu jirgin mu ɗaya da aka sauka Jidda, kai tsaye dukkan su sun samu shiga Madina. Sannan baccin haka ƙari da ƙaro alhazan baki ɗayan su kowa ya je Madina, ba wani za a cewa ya koma Madina bayan aikin haji. Wani za ga sauran shekaru suka gabata wasu a saukar da su Jidda, wasu a saukar da su Madina, ƙarshe ma za a zan an rufe Madina ɗin, wasu an yi Jidda da su, an yi Makka da su, sai an koma an ce a koma tafiya da su Madina. Kamar bara, shekarar bara mun samu alhazan sai muka sake koma da su Madina, amma bana babu wannan. Da an dawo abin da za a mai da hankali yanzu Jidda, magana shigar alhazai zuwa Najeriya. Wannan nasara ce mai girma wadda ba za mu iya manta da ita wadda aka samu a wannan shekara.
To wani sako za ka baiwa wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara ga wannan shekarar?
Abin da zan ba mahajjata sako shine su yi tsoron Allah, shine babban guzuri. Allah subhanahu wata'ala ya ce wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafificin guzuri shine tsoron Allah. Su sanya ikhlasi ga wannan aiki, su yi don Allah, kuma su bi malamai da jagorori ga abin da suka aza su domin su samu aikin hajji mabruri. Aikin hajji ibada ce da ke buƙatar biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yana cewa li ta'khudhu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajjin ku daga wurina. Wannan me yake nuna mana karara shine biyayya. Karɓa ake yi, gibi ake yi, ake yin abun nan. Saboda haka ina kira ga alhazanmu na jihar Zamfara da alhazan Najeriya baki ɗaya su kasance masu da'a da biyayya da bin dokar ƙasa, su kasance masu guzuri da tsoron Allah subhanahu wataala. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wani aikin hajji namu na bana ya zama hajji mabruri. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan aikin hajji ya zama mai sauƙi, yadda muka zo tun da muka zo har yanzu ba a yi cewa ga wani mahajji ya salwanta ba ko ya samu kariya ko kaza. Allah sa har mu koma Najeriya muna masu jin daɗi, salimina aminina ghanimin.
To wani sako zaka kai ga mahajjatan da suke niyyar shigowa haji wata shekara mai zuwa ko wasu shekaru ma masu zuwa?
Saƙuna gare su su kasance masu bibiyar malamai, tambaya da ƙoƙarin sanin menene. Duk yadda ka tara kuɗi ka wahala ka kashe kuɗinka baka san abin da kake yi ba, ka yi aikin banza. Domin wannan ibada ce, kuma ba a yin ibada sai da ilimi. Su nemi ilimi tun yanzu, su rinka tambayan malamai, su san kabli da ba'adin aikin haji. Babu abun bakin ciki, babu abun damuwa irin mutum ya yi noma, ya yi shekaru yana tara kuɗi, ko yana kasuwanci, ko yana kaza, ya bi hawan nan kuɗi ɗin ya zo aikin haji zan ya yi shirme. Wannan ba ƙaramar illa ba ce. Amma idan mutum ya nemi ilimi, zai kasance da ilimi lahiya lau, ya zo ya abin shi yadda ake buƙata.
To mun gode sosai da sosai wannan lokaci namu da ka ba, wannan lokaci naka da ka bamu, kuma na roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kawo ku masu kula da wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara, ku da mahajjatan jihar Zamfara gabaki ɗaya, kamar yadda ya kawo ku wannan ƙasa mai tsarki lafiya, ya mayar da ku gida salimina ghanimina, wato ainihin dhunubukum maghfuratun bi idhnillahi ta'ala, ya mayar da ku lami lafiya. Mun gode sosai da sosai.
To ni ma ina godiya, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ƴan uwa musulmi, a wato ainihin a nan ne muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da wato ainihin wani daga cikin masu kula da mahajjatan jihar Zamfara. To a yanzu haka ma wato ainihin za mu ƙara saduwa da wani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ko za ka iya wato ainihin bayiwa masu kallo bayani akan sunanka?
Sunana Anas Shu'aibu, sakataren Zamfara State Hajj Commission.
Allahu akbar, Allahu akbar. To Honorable, wani mataki ne jihar Zamfara take ɗauka game da cewa mahajjatanta sun samu haji cikin kwanciyar lafiya da lumana, kuma sun koma gida cikin kwanciyar hankali da lumana?
Alhamdulillahi, dama tun daga gida Najeriya kafin mu baro, muna da kyakkyawan tsari da muke yi na shirya ma alhazai masauki nan Makka da kuma zuwa Mashair da kuma dawowa da sunan da zuwa Arafat. Kuma dama muna kakkasawa ne, sai mu yi su mu kakkasa into sub ƙananan ƙananan kwamitoci muke yi, da na ciyarwa, da na jamrat, da na transportation na alhazai zuwa a kai su Arfa, a kai su Muna, daga Muna ɗauke su a kai su Arfa, daga Arfa ɗauko su a kawo su Muzdalifa, daga Muzdalifa a ɗauko su kuma a dawo da su Muna. In muka gama zaman kwanakin da muke guda 3, sai kuma mu dawo da sunan Makka domin kowa ya ci gaba da kimtsa kayan shi da jikunkunan su domin tafiya magana komawa gida.
To ya batun wayewa, wato ilmantarwa, ko in ce wayar da wato ainihin kan mahajjatan jihar Zamfara, shin hukumar Zamfara, hukumar mahajjata ta aikin Zamfara ta jihar Zamfara, shin akwai matakin da take bi game da cewa mahajjatanta sun samu haji mabrur, haji wanda babu kurakurai, haji wanda babu ainihin illoli, haji wanda wato ainihin babu ƙalubale a shi? Shin akwai matakin da kuke bi na musamman? Akwai malamai, ɗazun an uwa sun ce wato ainihin akwai malamai wanda suna nan suna ta ilmantarwa. Shin ko akwai wani mataki wanda kuke bi na daban game da wayewan kan wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara?
Alhamdulillah, dama jihar Zamfara kowa ya santa jiha ce ta fara kaddamar da shari'a musulunci a duk faɗin Najeriya. Sannan jiha ce ta ilimi. Dama abin da muke tun daga gida, za mu ɗauki kamar wata ɗaya ko fiye da haka, duk alhazan da an maniyyata za su yi aikin hajjin duk kowace shekara ce, za mu dinga aika malamai daga local government local government ɗinsu su dinga musu wa'azi, ana ilmantar da su yadda ake aikin hajji ɗin complete. Sannan muna ba su kasusuwa da muka tanada da CD plate da muka tanada, mu ba su kasusuwan da za su saurara, mu ba su CD plates wanda za su kunnawa ga DVDs ɗinsu su ga aikin yadda ake shi bayan a aikace, bayan sun ji ana ba su bayanin shi ta baki. To haka muke haɗa kwamitocin malamai, manyan malamai ake samu su je su bi kowace local government su ilmantar da alhazai na yadda za su gudanar da ibada su domin samu hajji karɓaɓɓe. Sannan muna da kuma samples da muke yi kamar na toilet da sauransu, tun da kaga toilet ɗinmu na gida ba irin na Saudiya ba ne. To muna koya musu in sun ka zo ga da za su ganin toilet ɗin Saudiya ke, ga da za su yi amfani da shi, ga da za su buga ruwa ya wuce da sauransu. To insha Allah duk muna musu wannan bayanin su ko kafin mu zo nan ƙasa mai tsarki duk sun mun ilmantar da su ga komi. Daidai da Kaba muka ɗauki, muka yi sample ɗinta, sai mu gwada musu da ake ɗawafi. Wajen sa'ayi shi ma muna gwada musu da ake, in ka je ɗaya, ka je daga Marwa, in ka tafi Safa ɗaya, in ka dawo biyu, in ka dawo uku, har su cika guda bakwai ɗin nan. So da sa'ayi da ɗawafi duka muna koya musu yadda suke tun kafin su shigo ƙasa mai tsarki. So in ban ilmantarwa alhazanmu ba sa da wannan matsalar ilmantarwa. Sannan sai jamarat, shi ma muna gaya musu kuma muna ilmantar da su na yadda za su tafiya ba da cunkoso ba. Muna ilmantar da su na yadda za su tafi cikin ayarin mutanensu, so da kan wani ya tsallake ya fita ya zan bai ga alhazan shi ba ya zo ya sha wahala. To duk muna ilmantar da su kan wannan. To alhamdulillah kuma suna bin duk dokokin da muka aza musu.
Wato in zan fahimta kenan komai naku a tsarance ke tafiya.
Insha Allah komi tsara shi muke, ba abin da mahajjaci zai zo wanda zai gane shi sabo. Daidai daga Kaba kamar da ka ji na gaya maka, ɗakin ɗaya ne da abba zai gan shi physically wanda yake, amma muna mai symbol wanda da ya zo ya gani ya san ga inda ake farawa, ga inda ake aje, in ka zagayo kaya ɗaya, in ka zo kaya biyu. Daidai da hajjin aswad ma muna gwada musu yadda ake, amma muna fahimtar da su cewa ba sai sun matsar da kansu an yi tururi na sun ce sun tsotsi wannan dutsen ba. Ka fahimta? So da kai wajen su yi haka nan masu ƙarfi ke zuwa nan ka a tuce shi, in suka yi ishara ya isa, Allah kuma ya ansa.
To a wansu nasarori ne, ko in ce da farko wansu ƙalubale ne jihar Zamfara ta samu a wannan shekara ta aikin haji?
To ƙalubale ba ma da wani ƙalubale mai yawa, saboda mahimmanci kamar da na gaya maka, kafin alhazan nan su shigo ƙasa mai tsarki duk abin da suke buƙata mun ilmantar da su, sai dai can abin da baka rasa ba, ka kamar ɗan ƙalubalen da ake ɗan samu wani lokaci sai wajen canji. To kuma mahajjata muna kwatanta mu, don har da kwamiti muna da shi na exchange, wanda in mahajjaci mun sha gaya mai duk kuɗinka da kake son canza in baka san kansu ba, kakka yadda ka ba wani ya canza maka, nemo jami'in da ya zo daga local government ɗinku ka ba shi ya je ya canza maka, ka ce ga canjin da kake so ya je canza ma. In ka je ka ba wani yana iya zuwa yau da ka. To ka ji abin da muke musu. To yanzu ina jin ma wasu mutum biyu ne kawai a Madina, su kuma yaudarar su aka yi. Don wani ya zo ya same su ya ce musu, ya gansu zaune, ce musu kai an ba ku dala 2,000 biyu da Buhari ya ba da. Sai suka ce a su ba a ba su ba. Ka gane ko? Sai ce a to ku zo mu je a baku. Sai ya ɗauke su ya tafi da su wani banki. Ya je da su banki ya shiga. To bayan ya shiga da sai guda dai ga alamar cewa kamar dai mutumin nan kamar yaudarar su zai, sai wuf ya caci mutum ya riƙe mutumin. Amma duk da haka mutumin ya yi dubara ya ɗauki envelope nasu ya cire ya sa musu dala ɗaya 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 maimakon dala 800, ya sa musu dala ɗaya ɗaya guda takwas. To daga baya aka zo aka ce musu to ku me yasa kuka yi haka, an gaya muku bi jami'an ku, ko wani ya zo ya ga muku wannan bai kamata ku je da magana ba. Sai suka ce to suna ganin dai kaddara ce ta kawo musu haka nan. To duk da haka dai still mun bi gida gida muna ta gaya musu cewa to ga abin da ya faru, da Allah alhazai su kiyaye duk abin da za ka wuce jami'in ka. In ma jami'in naka ba gansu ba, ka zo nan ofis za ka same mu, sai ka sami jami'ai ko chairman ko ni ko sakataren ko cikin kwamishinonin mu, duk wanda ka samu zai taimaka maka. To wannan kalubalen dai shi ɗaya ne muka samu, ko shi na mutum biyun nan ne kawai.
To ya maganar nasarori kuma, wasu nasarori jihar Zamfara suka samu a shekara ta wato ainihin 2019?
To shekarar da muka samu 2016 kawo zuwa yanzu, gaskiyar magana kamar da ka ji na gaya maka, mahajjata muna ilmantar da su. Don haka in muka tona ba wani ƙalubale gaskiya muke samu ba, sai can dan wani abun da baka rasa ba. Ka ga na farko dai 2016 matsalar da muka samu lokacin da hukumar hajji ta ƙasar Saudiya ta zo ta kawo cewa wanda duk ya taɓa zuwa aikin hajji sai ya biya harajin riyal 2,000. To ba mu san da za a biyan harajin ga na 2,000 ba sai da aka fitar da kuɗin alhazai. Alhazai har sun yi nisa da biyan kuɗi, ana gab da a fara tashi, sai hukumar aikin hajji ta ƙasar Saudiya sai ta fara don ta integrate na abin cikin kwamfutar ta. Don haka sai tana zabge kuɗaɗe daga aljihu asusun NAHCON, don dama akwai kason da ita National Hajj Commission take badawa, saboda nan ne duk jihohi ke biyan kuɗaɗen su na aikin haji. To sai ta zo ta ba da, sai ta zo tana cirewa automatic, tana cirewa. To da NAHCON ta ga haka nan, kaga wani gibi ne za a samu na wasu al'amura da ake son a gima alhazai, tunda an zabge kuɗin su ba za a samu dama aiwatar da su ba. To kuma bai yiwuwa mu sake dawowa mu ce ma alhazai kuma sai kowa ciko riyal 2,000. To wannan dai dole sai da gwamnati ta shigo ciki ta yi augmenting, ta cika ma alhazai kuɗin, sannan aka samu aka kammala. To wannan shi kalubalen da muka samu.
To daga ƙarshe, wansu shawarwari za ka bai wa wato ainihin masu kula da aikin hajin, wato ainihin 'yan jihar Zamfara, ma'aikata na wannan ƙasa mai tsarki, wasu shawara za ka ba su, wato ainihin su ma'aikata na wannan jiha?
Alhamdulillah, ma'aikatanmu dama suna da azama. Duk wanda an ka aiko za ka ga da sha'awa da son yin abun da son kyautatawa yake yi. Kuma kowannensu za ka ga abin kamar ya zama wata gasa, kamar kowa na son ya yi hazaƙa, ya yi fice, ya ga cewa a fahimci cewa dai yana son taimaka ma alhazai. Kuma su alhazai, su ma'aikatan ga a koshe suna nan, za ka ga sun su waje sun zaune, ka ga kamar hira suke yi. To jami'anmu ne ba hira ce suke yi ba, suna nan suna jiran su ga wani mahajjaci ya zaka ce ga matsalar da yake fuskanta, a yi maza maza a taimaka mashi. To abin da nake ba su shawara, su ƙara wannan azama din da yake duk shekara kana ganin muna iya canza wasu, sai aka bana kila mun samu mutum 50 sun taho, to kila ko da za a zo baɗi sai ka ga mutum kamar an samu canjin mutum 10 haka wanda sababbi ne. To su ma wannan sababbin kafin mu zo sai mun zauna mai musu training, sun gane bayanin abin da ke nan, don in sun ka zaka za su ga abin da ke nan, kuma za su haɗu da tsofaffin da ke musu aiki, sai aiki ya tafi lafiya lau.
Wani shawarwari za ka bai wa wato ainihin masu niyan zuwa haji wata shekara mai zuwa daga jihar Zamfara, daga Najeriya ma gabaki ɗaya?
Shawara ta ga masu niyyar aikin haji, da Allah su gaggauta lokacin duk da aka ce a fara biyan deposit ɗin kuɗin alhazai, su biya kuɗin su cikin lokaci. Deposit ɗin National Hajj Commission tana ba da wata 3, ta ce a sa dinga kaza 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 ana sanyawa kafin a fitar da package na alhazai. To abin da ke ba su shawara, duk wanda ke sana da niyya, da Allah ya biya kuɗin shi cikin lokaci, so da sai zan ya samu nutsuwa, duk bitar da za a yi mashi ta koya mashi da za a aikin haji, yana da nutsuwa, na da ita ɗaya ta rage mai sai sauraron yadda ake mai bita ɗin nan da lokacin da zai dawo zai zo ƙasa mai tsarki. To wannan dai shi shawarar da nake badawa.
Mun gode sosai da sosai da wannan lokaci naka da ka ba mu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kawo ku wannan gari lafiya, mai da ku gida lami lafiya. Mun gode sosai da sosai.
To masha Allah, na gode ni ma.
To yan uwa musulmi, a kun gani wato ainihin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ko masu kallo za su so su san sunanka da wato ainihin matsayinka a cikin hukumar wato ainihin mahajjata na jihar Zamfara.
Sunana Abubakar Sarkin Fawa Dambo, shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mun yi babban kamu kenan.
To alhamdulillah.
Holy Ramel, wato da farko dai wansu nasarori ne jihar Zamfara suka samu a shekara ta 2019, wato wannan shekara kenan?
So alhamdulillah, dukkan nasara hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara ta same ta a aikin hajjin wannan shekara. Kama daga shirye-shiryenmu a gida Najeriya, wanda ya hada da rijistar maniyata, karɓar kuɗaɗen maniyata, da shirya muhallin maniyata a nan ƙasa mai tsarki, shirya musu abincin su, kuma da shirin tsarin kwaso su daga gida Najeriya. Ina son mutane su sani bana muna da maniyata 1,885, kuma cikin iyawa Allah da ƙalubale da aka samu na jigilar maniyata, Mu a jihar Zamfara Allah ya bamu nasara cikin sauƙi, dukkan maniyatanmu 1885 mun kwashe kesu cikin lokaci kuma sun iso ƙasa mai tsarki.
To wani shawara za ka bai wa maniyata wato ainihin haji shekara mai zuwa? Wani sako za ka bai wa maniyata zuwa haji shekara mai zuwa insha Allah?
So kahin maniyatan shekara masu zuwa, kamar da kan lura yanzu shirye-shirye sun kan kama, kana ganin manyan motoci a yau Alhamis misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Wayannan motoci da aka gani jigilar maniyata ne don tahiya hita mashair, wato a kai su Mina inda za su yadda zango. Idan safiya ta waye su yi nan, ranar Asabar a kwashe su a kai su Arfa, bayan Arfa dawo da su Muzdalifa, sai zuwa Jamarat, sai zuwa yin dawafi da dai sauransu har su kammala zaman nan na kwana 4 a can mashair. Wato aikin hajji kenan ya kammala idan suka kammala shi. To kira na a nan su maniyata ma da suke nan kahin na shekara mai zuwa shine su san abin da ya kawo su a wannan ƙasa mai tsarki, shine ibada. Sun zo su ɗauke farali ne, to su mai da hankali ga aikin ibada kamar wadda Allah subhanahu ta'ala ya ba da umarni, su tsare su dukufa da addu'o'i, don dama ce maniyaci ka samu ga shekara so ɗaya, ga rayuwa so ɗaya. To idan Allah ya baka wannan dama, ka yi tsaye ka jajirce da neman yadda Allah. Kuma ina kira ga su mahajjata wannan shekara su san halin da muke ciki a Najeriya na sha'anin tsaro da kuma rashin zama lahiya da aka samu tsakanin nan da nan. To su yi muna addu'o'i Allah subhanahu ta'ala ya dawo muna da dawwammamen zaman lahiya, ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Su kuma waɗanda ke da ƙudurin zuwa a shekara mai zuwa, Allah da Ubangiji ya hore musu abin da za su zo. Amma kira na gare su nan ne ga su fara adashin gata kamar da wasu ƙasashen da ci gaba na kayi, mutum kowane wata yana iya aji wani abu ga asusun hukumar aikin haji ta jihar Zamfara, domin ko da za a hukumar alhazai ta ƙasa za ta faɗi kuɗin aikin haji, shi ya kusa cin zarafin kuɗaɗen da za a faɗa, sai samu sauƙin biya.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ko da farko in ce dai mun gode sosai da wato ainihin lokacinka da ka ba mu kaɗan muka ɗan yi interview da kai. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kawo ku da ku da mahajjata wannan gari lafiya, ya mayar da ku gida wajen masoya da 'yan uwa lami lafiya.
To malam, na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri.
Mun gode sosai da sosai. To a 'yan uwa musulmi, a to ainihin salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nura Bello Alkali, PA na ita shugaban hukumar aikin alhazai ta jihar Zamfara. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ku 'yan Africa TV. This is the first time da muka gan ku kuka zo kuka ga irin aikin da shugabanninmu suke yi. Wannan abun jin daɗinmu ne kuma abun alfahari ne. Muna muku roƙon Allah Ubangiji shi ƙara ɗaukaka Africa TV da kai ta fiye da matsayin da take nan. Daga gida Najeriya iyali na sun bugo masu ce suna kallon ku live kamar ga ni ga su. Wannan abun jin daɗi ne. Very much happy na.
Kenan sun ɗan samu sun gana da kai ta hanyar TV kenan.
Sun gani yanzu haka ma suna kallo na maganar TV take. So kusan ma sai in ce mutanenmu na can gida Najeriya suna kallon abubuwan da kuke aiwatarwa a nan ƙasa mai tsarki. Kamar yadda kake gani ga alhazanmu nan an fara ɗauka ana kai su Mina. An fito da tsari na sai an fara kai mata, daga baya sannan sai a zo a kai maza. So ƙarin godiya a nan bisa biyayya da su suka bamu wajen gudanar da wannan aiki ɗin. Wannan abun jin daɗi ne kuma abun godiya ne. Muna roƙon Allah cewa kamar yadda kuka zo wannan shekara, wata shekara ma mu ƙara ganin ku domin mutanenmu na gida Najeriya su ga irin ƙoƙarin da muke yi a nan.
To a wani saƙo za ka bai wa maniyata hajin wata shekara mai zuwa in Allah ya yarda?
Saƙon da zan ba su shine muna su gaggauta biya kuɗi idan Allah ya samu koma gida Najeriya. Ku shaida ne, kun zo kun gani irin yadda ita shugaban hukumar aikin alhazai na jihar Zamfara, shi Alhaji Abubakar S. Power Dambo, irin tsarin da ya fito da shi. Wannan ya taimaka wajen nasarar da ya samu a wannan yanzu. Kuma ya samu magoya baya, watan permanent commissioners masu taimaka mashi wajen wannan aiki, musamman su sababbi ne, amma dai kana ganin yadda suka jajirce. Ina jin kun yi interview da wata mace, Hajiya Aisha Muradu, kana jin ta ce shekara ta 21 amma dai bata samu wani aiki wanda ya birge ta ya ƙawata da ita kamar na wannan shekarar. So muna kira ga su waɗanda suke da niyyar su biya To idan Allah ya sa mun koma ƙasa, mun koma gida Najeriya, da su zo su biya kuɗi akan lokaci. Kuma wani abu da ya birge ni ɗazu bayan mun je ɗawafi, irin yadda alhazan jihar Zamfara suka dage wajen yi ma ita jihar Zamfara addu'a da shi gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna roƙon Allah shi ɗaukaka shi, ya ƙara ɗaukaka gwamnatin shi, ya ba shi ƙarfin gwiwa. Nasarar da aka samu ta wannan fannin tsaro, muna nan muna ta addu'a Allah ka ƙara ba shi ƙarfin gwiwa na samu jihar Zamfara ta zauna lafiya.
To wannan dama ce tunda ita uwar gida tana kallon ka, wani shawara za ka wato ainihin baiwa ita uwar gida tunda ka ce a wannan daidai wannan lokaci tana wato ainihin kallon mu Africa TV?
To shawarar da zan ba uwar gida shine ta riga ni ina da cikin ƙoshin lafiya, kuma muna nan muna ibada yadda ya kamata. Ba zama muka yi ba sai su yi ta haƙuri lokaci in sun kira mu ba mu ɗauka ba sai su yi ta fushi. To kuma yanayi ne na aiki, to sai su ci gaba da haƙuri da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon Africa TV 3 za su so su wato ainihin san da sunanka da kuma hidimar da kuke yi wa wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara.
A sunana Mansur Ibrahim Wakala daga jihar Zamfara. Kuma irin ayyukan da muke yi haka ayyuka ne na operational staff. Mu muke kula da saukar da alhazai da ba su abinci da raba su masu abinci a kowane gidajensu da suke. Sannan kuma mu kula da su wajen aikin su na umara da wajen aikin hajji da mashair duka ko'ina har zuwa komawansu gida lafiya, har mu ga cewa sun ɗauki jikunan su lafiya ƙalau. Sannan kuma alhamdulillahi dama duka dai kaga yan uwa shugabanni tun daga chairman da kwamishinoninmu da part members ɗinmu duka kun riga kun hira da su. Alhamdulillahi muna godiya, Allah ya saka alheri. Kuma kun ji irin abubuwan da su kuka faɗa muku, duka irin ayyukan da alhazai suke kuma da jin daɗin da alhazan jihar Zamfara suke ciki abin nan. So daga ƙarshe ni wakili ne wanda yake cewa ni ne tsakanin Africa TV da jami'an jihar Zamfara. Su da haka godiya ce zan gabatarwa. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan ni'ima da ya muna ta cewa muna cikin waɗanda za mu saukar da farali a wannan shekara ta 2019. Muna ma Allah godiya da irin wannan ni'ima da ya muna. Sannan godiya ta biyu, muna godiya ga mai girma gwamna Muhammad Matawallen Maradun da irin ƙoƙarin da yake yi a jihar Zamfara. Allah shi mashi jagoranci, ya riƙa masa, ya yi masa jagoranci da duk abin da bai iyawa ya iya masa, ya sa halaman shi, ya sauwaƙa masa shi cikin sauƙi. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala kuma da ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara yassara mashi dukkan lamuransa. Sannan muna godiya ga gidan TV na Afirka da suka ba mu lokacinsu kusan awa guda ɗaya suna hira da mu domin jin daɗin alhazanmu, mu ga irin halin don su ga halin da suke, kuma duniya ta tabbatar da haka alhazanmu suna cikin jin daɗi. Da yanzu gashi kaga an ɗauke su zuwa ga suna ana ta ɗaukar su zuwa garin Mina. Alhamdulillah tabaraka wa ta'ala, muna godiya ga kuma alhazanmu da suke muna ladabi da biyayya da tarbiyya su cikin tsaraki, muka gansu cikin masu ladabi sosai. Haka kuma muna godiya ga Africa TV da suka zo suka yi mana irin wannan ƙoƙari, suka ba mu sa'a kamila don wajen yatsa wannan labaran. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu alkhairi tun daga shugabansu Muhammad Sani Magawata, Allah ya saka mashi alkhairi, da ku da kuka zo nan da kuma duk sauran ma'aikatan kwacen irin su Ammar da su Shahir da su duka duk da sauransu da su Umar Ariba, duka muna gaida su kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya kuma ta musamman ga mutanen jihar Zamfara waɗanda suke kallon mu yanzu mubasharatan, irin su Baka Mura, Alhaji Baka Mura wanda ake ce ma Alhajin Bana, da su Malam Muhtar, duka suna kallon mu, da kuma iyalan mu duka suna kallon mu, suna kallon alhazan jihar Zamfara cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode sosai da sosai da damar da ka ba mu kaɗan tattauna da kai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kawo ku wannan ƙasa mai tsarki lafiya, mayar da ku gida ku da sauran mahajjata lami lafiya. Mun gode sosai.
Amin summa amin. Muna godiya mu ma ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo, kun gani tattaunawar da muka yi da wato ainihin mas'ulai ko in ce masu kula da gudanar da harkar aikin haji na jihar Zamfara na wannan shekara ta 2019. Kamar muke gani, jihar Zamfara, mahajjatan jihar Zamfara ana nan ana ɗaukan wato ainihin mahajjata, wato ainihin group group, tawaga tawaga, Sun kamar da suka faɗa, suna farawa da wato ainihin mata, ana fara ɗaukan mata da masu rauni, ana wato ainihin tinkara da su ga wato ainihin Mina. A cikin wannan dare kuna gani wato ainihin an fara ɗaukan wato ainihin mahajjatan jihar Zamfara. Kuma kamar yadda muka yi magana da wato ainihin masu kula da mahajjata na wannan jiha, sun ce an samu wato ainihin nasarori, an samu wato ainihin ci gaba. Shekarar nan ta 2019 shekara ce wadda ta yi bambanci da sauran shekaru. So muna musu godiya wato ainihin matuƙa su wato masu kula da harkar mahajjata na wannan jiha, jihar Zamfara. Kamar yadda muke gani, an fara dai ɗaukan mahajjata. Yau shine ranar 7 ga watan Zulhijja. Yanzu ƙarfe kamar 1 da wani abu an fara ɗaukan mahajjatan jihar Zamfara, an fara tinkara da su ga dutsen Mina. Yanzu ko za mu ɗan samu? To ga nan ma wani babban kamun ne muka ƙare. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masu kallo za su so su san sunanka da wato ainihin muhimmar da aka ɗora maka ta hidiman mahajjatan a jihar Zamfara na wannan shekara 2019.
To alhamdulillahi, da farko dai sunana Rabi'u Bello Jauri daga gidan rediyon tarayya na Kaduna a Najeriya. Kuma ni ne ke wakiltar wannan kafa ta yada labarai a Najeriya a gudanar da aikin haji na wannan shekara ta 2019. Kuma insha Allahu, kamar yadda ke gani dai yanzu haka ga maniyata nan ana sa su motoci, musamman ma muna fara tura mata su isa a can Hima Mina. Daga nan kuma yanzu kaga yanzu ana ba da sanarwar cewa a zo mu ma mu shirya masa haramin mu domin motoci su kwashe mu domin mu waye gari a hemomin mu da ke Mina mu fara aikin haji gadan-gadan insha Allahu a nan birnin Makka.
To in wani abu ya faru kamar wato ainihin nasara ko ƙalubale, wani mataki kuke bi na wato ainihin yaɗa labari akan cewa abu kaza ya faru, wancan abu ya faru?
To ka san mu aikinmu na 'yan jarida, kamar yadda ka sani, muna tsaka ne. Muna ɓangaren shugabanni, muna ɓangaren talakawa. Domin ya kamata a ce idan shugabanni suka yi abu kuskure, to mu faɗa ma talakawa domin a gyara. Kuma su shugabanni mu ba su shawara domin a gyara. Idan kuma su talakawa suka yi abin da ba daidai ba, za mu jawo hankalinsu cewar bai kamata ana wa shugabanni hakan ba, musamman ma wajen irin wannan aiki na ibada. Domin so da yawa za ka ga cewar jagorori maniyata sun zo suna ko in kula da maniyata, suna harkokinsu, suna sayayya su daga su sai musamman ma shugabanni daga zuwa da matansu, za ga su matansu ɗaya sun ka sani, ba ruwansu da haƙƙin da Allah ɗora masu da kuma jagorancin al'umma. To ta nan muna faɗin gaskiya komai ɗacinta domin a gyara gaba. Haka kuma su ma talaka sun ka zo suka ce ba a yi masu daidai ba, za mu ce a'a, su bi shugabanni, domin bin shugaba bin Allah ne, kuma su yi da'a. Wannan aikin haji an zo ne an ce la fusuka wala jidala fil hajji. To haka dai muka yi tayi da su, mu ba kowa hankuri, mun ka samu bayani wanga ɓangare, mu zo mu balance wanga ɓangare domin mu tabbatar da cewar kowa an ba shi haƙƙin shi.
To tunda ku hukuma ce ta jarida, ya kuke ganin wato ainihin shirye-shirye da rahotanni na Africa TV?
To Afirka TV gaskiya mu a gida Najeriya kamar ma Najeriya an kai ta. Domin za ka ga cewar dukkan mu 'yan Afirka, kamar mu da Afirka mu Najeriya, za ka cewa kamar Najeriya mu an kawa ita. Za ga duk abubuwan da za ku yi suna wayar mu da al'ummar Afirka, musamman ma al'ummar Najeriya kai, dangane da su san muhimmancin al'ada, su san muhimmancin zamantakewa, su san muhimmancin addinan nan guda biyu, da Kiristan da kuma Musulmi, su san muhimmancin wato zaman kasuwanci da dai sauransu. To gaskiya Afirka TV muna jinjina mata, kuma muna jinjina ma ma'aikatanta, kuma da fatar Allah ka ciyar da su a gaba.
To mun gode sosai da sosai a wannan lokaci naka da ka ba mu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kaka wannan gari lafiya, mai da ka gida lafiya.
Tun ma muna gode Afirka TV, Allah ka ciyar da ku a gaba. Mun gode, mun gode, mun gode.
To 'yan uwa musulmi, a daidai nan ne za mu kawo shirin namu na Africa TV 3 a masaukin mahajjatan wato ainihin jihar Zamfara. Mai magana Adam Hausawi, Makkatul Mukarrama, Africa TV 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.